Shin ko kuna da labarin akwai makabartar motoci a nan gida Najeriya da ke cike da manya-manyan motoci masu kyau gami da tsada? A makabartar akan samu mota ɗaya da darajarta ta kai kimanin naira miliyan 660 ko sama da haka. Car cemeteries, wato makabartar motoci, wuri ne da ake ajiye motocin da aka daina amfani da su ko suka lalace ko kuma kamfani ya gwanjon su. Yawancin motocin da suke makabartar ƙura duk ta lulluɓe jikinsu, yayin da ciyayi duk suka fito suka lulluɓe jikin motocin saboda jimawarsu a makabartar. Akwai makabartar motoci da ke nan gida Najeriya, Faransa, Amurka da kuma China, wato ƙasar Sin. A ƙasar Faransa akwai makabartar mai ɗauke da motoci 500 na sojojin Amurka wanda hakan ya samo asali lokacin yaƙin duniya na biyu, wato World War II. Haka zalika a ƙasar Amurka akwai makabartar motoci da ke cike da motoci 4,000 da aka tara tun daga shekarar 1930, inda wajen a yanzu ya zama wurin yawon shaƙatawa da ɗaukar hotuna. Sai kuma ƙasar China, wato ƙasar Sin, da ke da makabartar motoci masu amfani da lantarkin da suka lalace ko kuma kamfani ya gwanjan su sakamakon ƙin siyuwa da suka yi. A ranar 21 ga watan Yuni shekarar 2021, sakamakon wata ambaliya da ya faru a ƙasar Sin ɗin, wato China, wanda ya je mutuwar akalla mutane 300 tare da lalata motoci da dama, ya ƙara haɓaka makabartar motocin da ke ƙasar ta China. A nan gida Najeriya ma kusan za mu iya cewa akwai makabartar motoci a irin su Berger, Ladipo, Apapa, Ojota, Ikeja da kuma Surulere duk a cikin birnin Lagos. Wato wuraren da ke cike da motocin da suka daina amfani, musamman bas-bas, injinan manyan motoci da kuma motoci daga hukumomin gwamnati, inda ake amfani da makabartar motocin a matsayin kasuwar sai da kayayyakin motoci. Ni dai na shirya tsaf da dubu na naira 20 domin samo mota mai kyau gami da tsada a ɗaya daga cikin makabartar motocin da muke da su a nan gida Najeriya. Amma fa idan kun ji ni shiru na dogon lokaci, da fatan za ku biyo sawuna. Ni ce dai taku har kullum, S Mai Malari. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni domin gani da kuma sauraron labarai masu kama da almara.